Daidai ba ne ba, bai dace ba, kuma bai kamata ba, haramun ne, yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda ko da shi kaɗai mutum ya iske Allah da shi ranar tashin kiyama, baka zunubin komi kai zamanka na duniya sai zalunci ɗai, to matsala ta samu, baka shiga aljanna. Da hakkin wasu a kanka ba zai yi ba, sai an biya, babu yadda za a yi, duk abin da ka iya yi. Haka Allah maɗaukin sarki ya faɗa a hadisin kudusi, ya ce bai yiwuwa ga wani cikin 'yan aljanna ya shiga aljanna alhali wani cikin 'yan wuta yana da wani haƙƙi da ya zalunce shi wanda yake akan shi. Allah ce bai yiwuwa. Kuma bai zai yiwu ba wani kafiri ɗan wuta ya shiga wutar jahannama alhali akwai haƙƙin wani ɗan aljanna da zai shiga aljanna akan shi. Ba a yi, sai an biya. Ko da ka da aikin ƙwarin da ya fi abin nan aiki mara kyawu, ka cancanci shiga aljanna, Allah bai sace aljanna da kai, sai an biya kafirin da zai tabbata wuta haƙƙi ne da kaci, sannan kai ta tafiya in tafiya za ka yi. Kaga wannan illa ne. To balle ma waɗanda yake su kayan mutane ake ba su, ma'aikatan gwamnati da waɗanda ake ba a abin nan makamantan irin wannan amanar, kuma sai mutum ya azurta kai ne da dukiyar jama'a, wannan illa ce.